Assalamu alaikum, sunana M Bash. Barkanmu da dawowa Hausa Tech TV, wato tashan da muke koyar da al'ummar Hausawa yadda za su yi amfani da na'urorin zamani kamar kwamfuta da kuma wayoyin hannu irin su Android da iPhone da sauransu. A darasinmu na yau za mu koyar da al'umma yadda za su rage nauyin bidiyon da suka yi recording da a wayansu, ko kuma wato kun ɗauki wani bidiyo kuna so ku ɗora shi a kan social media app kamar Facebook, Twitter, Instagram ko WhatsApp, kuna so ku tura shi, amma saboda bidiyon yana da nauyi ba zai yi ku tura ba, saboda akwai wasu ƙayyadajjen megabyte da idan bidiyon ka ya haura ba zai iya wato tafiya ta kan wannan social media app ba. To a yau insha Allah za ku koyi yadda za ku rage wannan nauyin bidiyo domin ku samu daman tura shi. Saboda haka idan ka yi bako ne a wannan channel din, sai ka danna alamar subscribe da yake ƙasa, sannan kuma ka taɓa alamar ƙararrawa yayin da duk na yi sabon bidiyo ka samu labari a kai. To ba tare da ɓata lokaci ba, sai mu tafi kai tsaye cikin darasin namu na yau.
Da farko za ka buƙaci ka installing wani application daga Google Store wanda zai baka daman ka yi converting cikin, wato ka rage nauyin bidiyon ka cikin sauƙi. Za ka je ka yi searching video converter. Idan ya kawo maka result wanda za ka zaɓa, sai ka zo kan wannan na uku. Yauwa, sai ka taɓa, sai ka yi installing. Ni already na installing nasa akan wayan nawa. Idan ka yi installing, sai ka buɗe shi ka shiga cikin app ɗin. Bari rufe data na saboda na samu abun nan. Yayin da ka buɗe app ɗin, zai fara nuno maka wannan waje. Sai ka zo gurin da aka rubuta convert, video converter nan na nan wajen. Ok, na sama. Sai ka taɓa video converter yanda yake a saman nan. Na'am. Idan ka taɓa shi, zai kai ka cikin memorin wayanka. To yanzu za mu je mu duba wane bidiyo ne mai nauyi, za mu rage masa nauyi. A nan ga wasu bidiyo guda biyu, za ku ga na farkon nan yana da sakan 6, yana da sakan 34, amma kuma nauyinsa ya kai 61 megabyte. Wato nauyinsa ya kai 61 megabyte. To yanzu muna so mu rage masa nauyinsa a ce ya ƙasa da 10 megabyte. To sai mu taɓa kansa, zai yi marking, zai nuna alama ya yi marking idan guda ɗaya kake so. Idan kana so ka yi da yawa, sai ka taɓa guda duk iya yawan yanda kake so. To bayan ka taɓa shi ya yi marking, sai ka zo a ƙasan nan ka hau taɓa kan convert nan. Yauwa, sai ka taɓa, zai kawo ka nan wajen. Yauwa, sai ka yi playing bidiyon ka duba shi, idan yana da shine bidiyon da kake nema. Sai ka zo a wannan waje guda biyu na ƙasan nan da wannan waje da na ƙasan nan, wato format da kuma resolution. Idan ka zo kan na farkon nan resolution, sai ka zaɓi format ɗin da kake so ka yi converting bidiyon naka, ko MP4 ko 3GP ko MOV ko FLV da sauransu dai, ga su nan da yawa a ƙasa. Ina ba da shawaran ka taɓa na farkon nan, wato MP4. To idan ka zo wajen resolution ɗin nan, sai ka rage wa bidiyon nauyi, sai ka mai da shi ka zaɓa abin duk iya wato ƙaramin numban da ka zaɓa, iya yanayin rashin kiliyansa da zai yi kuma iya rashin nauyinsa da zai yi. To a nan wannan bidiyo namu yana da 1080 resolution. To muna so mu mai da shi kamar misali a ce 360, amma zai ragu sosai yanda za ka iya tura shi ta WhatsApp ko kuma ta Facebook da sauransu. Idan muka zaɓi 3GP, 3GP, sai mu zo kan yanda aka rubuta convert, wato nan wajen, sai mu taɓa shi. To a nan zai sake baka option ɗin ka yanayin yanda audio ka, muryan ka da kake so. Za ka iya taɓa wannan ka rage shi, sai ka taɓa. Idan kana so ka canja masa suna, sai ka rubuta misali test, gwaji kenan. To idan ka taɓa, sai ka zo kan start now na gefen nan, sai ka taɓa, sai ka ɗan jira shi.
Zai ɗauki zuwa wani lokaci kafin ya yi converting ɗin, sai ka jira shi. To yana ɗan ɗaukar lokaci kafin ya gama, kamar yadda kuka ga na ɗan tura bidiyon ya yi sauri saboda kar mu ɓata lokaci. To yanzu ya gama kenan. Idan ya gama zai nuno maka wannan guri. Zaka ga akwai play, akwai share, akwai OK. Yawwa, idan ka taɓa play zai maka playing bidiyon, sai ka ga idan ya yi
Honestly guys, this is not the real Akin.
Yawwa, to shine bidiyon ya converting. Idan za ka tura shi ta WhatsApp ko ta Facebook ko ta waye, sai ka taɓa wannan wato share nan. Idan kuma ka gama kenan kana so ka fita, sai ka taɓa OK na nan na ukun kenan, sai ka taɓa shi. To yanzu mun gama. Shikenan, ka rage nauyin bidiyon ka. Za ka ga yanzu da bidiyon namu yana da megabyte guda 61, amma yanzu mun rage shi ya zamto bai kai ma. Wato yanzu za mu shiga cikin memory mu, sai mu je mu duba. Za ku ga folder sa shine a nan, audio video manager, gashi nan na wannan shine folder application ɗin. Idan ka shiga, sai ka zo ka shiga video converter and video kai converting, sai ka buɗe shi. To ga bidiyon namu yanzu. Idan muka duba nauyin bidiyon yanzu, za mu ga cewa yanzu megabyte 5 ne bidiyon yake da shi, megabyte 5, amma kuma da megabyte 60 ne da shi, yanda zai ba za ka iya tura shi ba, duk da cewa bidiyon bayi da yawa, amma da yake an ɗauke shi da resolution mai yawa, sai mai girma, shine zamanto ya ci space da yawa. To amma yanzu kun ga da muka rage shi, sai dai ya rage quality sa, wato yanda hasken sa bai kai na da lokacin da yake da wato girman ba. To da fatan kun ƙaru da wannan tutorial, sai mu haɗa kashi na gaba.
To masha Allah, da fatan yau ma an ƙaru sosai da wannan darasi. Ina fata za ku yi like na bidiyon nan idan ka ƙaru da wato wani abu, sannan kuma ka danna alamar subscribe yayin da wato kai bako ne a wannan channel ɗin, sannan kuma ka taɓa alamar ƙararrawa isan da dai sabon bidiyo ka samu labari akai, kuma ku sharing ga 'yan uwa da abokan arziki domin su ma su ƙaru. Na gode da kallon wannan bidiyo, sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Sunana M Bash, sai mun haɗu.